Tsohon shugaban ƙasar Najeriya wato Shugaba Muhammadu Buhari ya tura sunan wanda yake so a bawa minista a mulkin Shugaba Tinubu daga jihar Katsina. Mai kallo da sauraron mu, idan har kana tare da mu a cikin wannan rahoto da za mu kawo maka, za ka ji mu da cewa rahotanni sun bayyana cewa tsohon shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya ba da shawarar wanda ya dace Tinubu ya ba wa muƙamin minista daga jihar Katsina. Sannan kuma ana buƙatar Tinubu ya zaɓo minista daga kowace jiha a jihohi 36 da babban birnin tarayya Abuja da za su taimaka masa wajen tafiyar da mulkin ƙasar nan. Sannan kuma a lokacin Buhari ya naɗa ministoci 44, inda wasu jihohin suka samu muƙaman ministoci guda biyu. Yanzu kanin labarin ka riga ka saurara, amma daga bisani za ka ji mu da cikakken rahoton. Amma kafin nan, idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tasha ta mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyonmu da zarar mun ɗora su. Assalamu alaikum, sai a biyo mu sannu a hankali a kuma gyara zama tsab don jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi. Rahotanni sun bayyana cewa tsohon shugaban ƙasar Najeriya Shugaba Muhammadu Buhari ya tura sunan wanda ya kamata Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya naɗa a matsayin minista daga jihar Katsina. Ana buƙatar Tinubu ya naɗa minista daga kowace jiha a jihohin Arewa da kuma na Kudu, wato 36 da kuma babban birnin tarayya Abuja, domin taimaka masa wajen tafiyar da mulkin gwamnati a ƙasar nan. Buhari ya naɗa ministoci 44 a zamaninsa, yayin da wasu jihohi suka samu ministoci guda biyu. A cewar jaridar Nigerian Tribune, Tinubu ya karrama wa Buhari ta hanyar ba shi damar gabatar da wanda yake so a ba kujerar minista daga jihar Katsina. A cewar majiyar, tuni tsohon shugaba Muhammadu Buhari ya girmama karramawar, kuma an ce ya aike da sunan wani ga magajinsa. Sai dai ya zuwa yanzu ba mu samu labarin wanda aka ce shi ne Buhari ya miƙa sunansa ba hakan, sannan kuma ba a ji daga bakin masu sharhi kan siyasar Najeriya ba ko akwai wanda suke tunanin shi za a ba wa minista daga jihar Katsina. A ɓangare guda kuma akwai yiwuwar Tinubu ya naɗa wani tsohon babban jami'in bankin kasuwanci daga yankin kudu maso yamma ya zama ministan kuɗi. Mutumin wanda ya shiga siyasa gadan-gadan a shekarar 2020 kuma ƙwararren akanta, ana sa ran zai kasance cikin waɗanda shugaban zai naɗa a matsayin minista. Tinubu, a cewar wata majiyar, yana da burin yin watsi da tsohon tsarin ɗaukar ministoci tare da naɗa wanda suka ƙware a fannin da ya dace. A wani labarin na daban kuma, kun ji yadda aka bayyana yiwuwar Tinubu ya yi nasara a kotun zaɓe, kamar yadda jigon APC ya bayyana. A cewarsa, Atiku Abubakar na jam'iyyar PDP da Peter Obi na jam'iyyar Labour Party suna ɓata lokaci ne kawai a kotun, saboda ba su da hujjoji da za su gamsar da kotu akan wannan shari'a da ake fama da ita. An maka Tinubu, INEC da APC a kotu tun bayan kammala zaɓen shugaban ƙasa na shekarar 2023 saboda zargin maguɗin zaɓe. Ƙarshen rahoton namu kenan. Amma mai kallo da sauraron mu, za ka iya ajiye ra'ayinka a comment section tare da dangwala mana alamar ɗan yatsa domin ƙarfafa mana ƙwarin gwiwa wajen zaƙulo muku sahihan labarai ba na shafcin gizo ba. Sannan kuma muna godiya da yadda kuke turo mana da saƙonnin fatan alkhairi da ma yadda kuke jin daɗin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Hakan nasara ce a gare mu sosai. Mun gode, bisalam.